Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wannan tutorial din inda zan koya muku komai ya kamata ce ku sani game da airdrop. So a wannan bidiyon zan nuna muku step by step menene crypto, menene airdrop, ta yaya mutum zai samu kuɗi da airdrop, menene abin da ya kamata ka sani saboda kada a yi scamming naka in ka je neman airdrop, wani wuri ne za ka samu airdrop, sannan kuma idan ka samu airdrop din, ta yaya za ka yi boosting airdrop naka, domin me idan ya zo fashewa ko kuma idan an ma airdrop din ka samu da yawa, ba wai ka samu kaɗan ba. So ku tsaya ku kalla wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kamin ku fara kalla wannan bidiyon, ina neman wani abu guda ɗaya tare da ku. Abin da nake so shine, idan har baka yi subscribe nan ba, ka tabbatar ka danna mana subscribe button a ƙasan nan, sannan kuma ka yi mana liking bidiyon nan saboda ya je viral. Ba wannan kaɗai ba, in kana da wani tambaya kuma ka yi dropping nashi a comment section. Sannan kuma a ƙarshen bidiyon nan, Allah da zan ba ku platform, wato wurin da za ku riƙa zuwa ana posting airdrop ne. Duk wani airdrop da ya fito sabo, legit one, za a yi posting a group ɗin nan. Zan yi muku dropping link, zan gaya muku yadda za ku yi ku samu wannan airdrop abin nan platform, za ku yi joining wannan platform na airdrop din. So a taƙaice kenan, ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga ko me ya kamata ku sani game da airdrop. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga bidiyon mu, amma kamin nan kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi mana liking, ku yi commenting in son samu, ku yi mana sharing. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga abin nan, notepad namu. So ya kamata mu san menene crypto kamin mu shiga cikin abin da ake kira airdrop, kuma kamin mu yi magana akan yadda za ka samu airdrop. So menene crypto? Domin a cikin crypto ne ake samun airdrop. Menene crypto? Crypto, kamar yadda kuka sani, digital asset ne wanda ba wanda ke da control nashi. Price nashi zai iya shooting, zai iya dropping, ba tare da wai ga wanda zai ce ga price nashi ko makamancin haka ba. A taƙaice kenan, ba sai mun yi deep akan crypto ba. In kuka duba videos namu akan crypto, za ku ga menene aini, za ku ga complete bayani akan crypto. Amma nan za mu yi magana ne akan airdrop. So abu na biyu shine, menene airdrop? Bari ba ku misalin crypto dai tukun. Kun ga kamar Bitcoin yanzu, Bitcoin crypto ne, Dogecoin crypto ne, irin su Ethereum, irin su BNB da makamancin haka, duk crypto asset ne. Kuma kamar yadda ka sani, digital asset ne, digital asset ne. So a taƙaice kenan game da abin da ake nufi da crypto. So yanzu menene airdrop? Airdrop, abin da ake nufi da airdrop shine crypto ne, wato misali crypto ne wanda ake ba wa mutane for free, shine airdrop. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Misali yanzu idan aka ce ana airdropping Bitcoin, idan aka ce ana airdropping Bitcoin, kun ga dai Bitcoin crypto ne. To idan an yi airdropping nashi ma mutane for free, a ce a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, har maybe 1000 people, za a musu airdropping, a ba mu wannan free, a ba mu wannan Bitcoin free, a ba mu wannan Bitcoin free, wannan Bitcoin free. Duk wanda aka ba mu free, to ana musu airdropping ne. So yaya ake airdropping? Yanda ake airdropping shine za ka yi meeting requirement ne kamin a yi ma airdropping crypto. Ina fatan kuna gane magana na. Airdrop crypto ne ake ba ma mutane for free, shine airdrop. Idan za a yi airdropping, sai mutum ya yi qualifying requirement. Maybe in za a yi airdropping Bitcoin yanzu, za a iya ce sai wanda ya yi following Bitcoin page, wanda ya yi referring 10 people, wanda ya yi kaza, shine za a mai maybe airdropping one Bitcoin. Ina ba ku misali ne. So wannan shine airdrop. Bari in ƙara bayani. Airdrop crypto ne ake bayarwa for free, shine ake nufi da airdrop. Duk wani crypto da za ga an baka for free ba tare da ka sa kuɗinka a ciki ba, ba za ka sa kuɗinka ba, to an yi airdropping ne. Airdropping kuma ba kowa ne ke samu ba, sai wanda ya yi meeting requirement. Kamin a yi airdropping kowane irin crypto, misali Bitcoin, kamin a yi airdropping Bitcoin, za su ba da rules and regulation wanda za ka yi following kamin a baka Bitcoin for free. Za a iya ce maybe ka je ka yi following namu a Twitter, ka je ka yi sharing wannan link ɗin, a'a, ka je ka kawo mutane guda biyar su yi register. Sai a ce to in kai wannan, kai fulfilling wannan complete, za a baka one Bitcoin. To an yi ma airdropping Bitcoin kenan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, guntun bayani kenan akan abin da ake nufi da airdrop. Misalin airdrop kuma, bari in baku misalin airdrop. Akwai airdrop da aka yi kwanakin baya wanda ake kira Pepe. Pepe. Bitcoin ma an yi airdropping Bitcoin da kamin a yi releasing nashi.
Irin su Doge su ma duk an yi airdropping nasu kamin a releasing nasu. Irin su ERT ɗin nan an yi airdropping nasu su ma kamin abin nan nasu. So akwai airdrops da yawa wayanda aka yi. So bari in baku misali na Pepe. Pepe kwanakin baya aka yi shi, bai ma jima sosai ba. An yi airdropping nashi ne. Bari mu gani. Bari shiga abin nan ɗina. Yauwa, kun ga misalin Pepe nan. Kun ga misalin airdrop da aka yi kwanakin baya ba da jimawa ba. So wannan Pepe ɗin shi ma an yi airdropping nashi kwanakin baya. An yi airdropping nashi kamin a yi releasing nashi. Ina fatan kun gane, shi ma an ta ba ma mutane shi for free kamin a yi releasing nashi. So wannan shi ma example na airdrop ne. Ina fatan kun gane. Doge ma kwanakin baya an yi shi, amma na Pepe ɗin nan ma bai wani jima sosai da aka yi shi ba. Ina gani ko wata ɗaya bai kai ba. Yanzu muna wani date ne? Muna 24th May 2024. So ko one month bai kai ba da aka yi airdropping wannan Pepe ɗin nan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da examples na airdrop. Misali kuma, abin da ya kamata mutane su sani game da airdrop shine za a iya yin airdrop yanzun nan amma ba a yi releasing coin ba. Ko in ce mostly ana airdrop ne kamin a yi releasing coin. Bayan an yi releasing coin yana wahala a yi airdrop. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan. Ban san ko kuna fahimta ba. Wanda ke da wani question zai iya dropping a comment section. So yanda abin yake kenan. So bari in gani, kamar ina da airdrop, ina da Pepe dan nima ba wai na yi shi on time ba ne. Amma kamar yadda kuka gani, kun ga Pepe airdrop da na yi releasing na Pepe, na yi receiving na Pepe is worth $10. Duk da cewa na yi testing ne kawai, ban yi task ɗin da aka ce in yi ba, amma duk da haka nan kun ga na samu airdrop ɗin. Ta yaya za ku gane cewa airdrop ne? In kuka lura za ku ga N, kun ga abin da na yi earning nan, like airdrop ɗin. So su kuma suna da rule irin kamar Pepe yanzu airdrop da suka yi, tunda ni bai completing tasks nasu ba, sun ce sai na yi holding kamin iya cirewa. Ga shi dai ina da coin ɗin already, amma ba zan iya mai da shi wallet ɗina, mai da shi kuɗi in cire ce eh na zama nawa ba, sai ya ɗauki certain days. Na bar shi na yi holding for certain days. So yana kaiwa days ɗin zan cire. Matuƙar an riga an tura ma ya shiga wallet naka, baka da matsala, za ka cire kuɗinka. Matuƙar dai sun ce ma ga time da zai ɗauka kamin ka cire ko kuma a kai completing task ɗin. So a taƙaice kenan game da examples na airdrop. Yanzu tunda mun san examples na airdrop, me ya kamata a ce mu sani? Kamin in nuna muku yanda za ku samu airdrop, ya kamata ku san me yasa ake ba da airdrop. Abin da yasa ake ba da duk wani airdrop da kuka ga an yi, abin da yasa ake bayarwa shine, misali yanzu an fitar da sabon coin ko kuma sabon coin zai fito, ana kiran shi, maybe mu ce sunan coin ɗin YAN, shine sunan coin ɗin. Idan zai fito, ana neman mutane da yawa su san shi, su san da shi. To shine ake airdrop. Za ta ba wa mutane, aka ba wa mutum, misali an ba wa mutane 100 coin ɗin. To kaga mutane 100n nan za su gaggaya ma mutane, haka za a riƙa gaya ma mutane, a riƙa gaya ma mutane dan dai abun ya zama popular, ya samu volume da yawa. Shi yasa ake airdrop. Abu na biyu kuma da yasa ake airdrop shine, misali coin zai fito, sannan kuma ana neman irin a ga irin ya yanayin turnout na mutane zai kasance. To za a ba wa mutane coin ɗin for free. Idan aka ga turnout ɗin ya yi daidai yanda ake so, sai kawai a yi releasing coin ɗin. Ina fatan kun gane. To mafi yawan da suke neman turnout ɗin su ne irin wanda suke za su ce ma sai ka yi holding kamin ka cire kuɗin. So a taƙaice kenan game da abin da ya sa ke ba da airdrop. Yanzu abin da ya kamata mu sani kamin mu shiga yanda za ka samu airdrop ko kuma inda ake samun airdrop shine, ya kamata a ce ka san cewa akwai abubuwa da za ka yi avoiding idan har ka fara harkan airdrop ko kuma ka fara harkan crypto. Me ya kamata a ce ka sani wanda za ka yi avoiding a crypto airdrop? Wato a crypto airdrop, me ya kamata a ce ka sani ka yi avoiding? Abu na farko da ni nake gaya wa mutane don zan nuna musu harkan samun airdrop shine, kada ka sa kuɗinka a airdrop. Kada ka sa cash naka a airdrop. Misali kaga ana airdropping coin wanda ake kira YAN, misali sunan coin ɗin kenan, ana airdropping. Sai aka ce a cikin tasks ɗin shine sai ka sa $20. In ka sa $20 sai ka yi following. In ka yi following sai ka yi liking page. In ka yi liking page sai ka kawo referral guda 10. Za a ma airdropping coin wanda zai worthing maybe $200. Kada ka yi wannan, scam ne. Kamar da kuka sani, airdrop mutane da yawa na ta buɗe platforms akan airdrop. So akwai scams airdrop da yawa. Akwai airdrop da yawa wanda scam ne. Akwai airdrop da yawa wanda they are not real. So Shi yasa na ce muku zan ba ku hanyoyin da za ku samu real airdrop. Akwai community da muke da shi da muke posting duk wani airdrop wanda muka tabbatar is legit, muna posting nashi. A taƙaice kenan. So ka yi avoiding sa kuɗinka a kowane irin airdrop ne. Matukar an ce ma airdrop ɗin nan menene, ka sa kuɗi, kar ka sa kuɗinka a airdrop ɗin nan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, duk wani airdrop da aka yi ma shi sai aka ce mai sunan shi, sai ka kawo mutane, misali ka kawo mutane 100. In ka kawo mutane 100, sai su ma in ka kawo su sai sun siya wani coin ko sun yi menene, kada ka yi wannan. Domin me? Ainihin airdrop, duk wani airdrop task za ka yi completing, irin za a ce ka yi following ko ka kawo referral. In ka kawo referral, ba za su sa ko ₦5 nasu a ciki ba, za a yi ma airdropping. So ka yi avoiding sa kuɗinka a duk wani abu da ya shafi airdrop. Kada ka sa kuɗinka a duk wani abu da ya shafi airdrop. So ka yi avoiding sa kuɗi. Ina ƙara nanatawa domin me? Akwai airdrops da yawa wanda suke fake ne, kuɗinka kawai za a ci. Abu na uku shine za a iya ma airdrop, za a iya yi ma airdrop. In an yi airdrop, misali an baka coin worth $200, sai a ce ok, tunda kana da $200, ba za ka iya taɓa $200 ɗin nan ba sai ka siya coin da kuɗinka wanda zai worthing ko da $10 ne ma, kada ka siya. Domin me? Airdrop nan mostly scam ne. Ina fatan kun gane. Sai abu na huɗu da za ka yi avoiding in kana harkan airdrop shine matuƙar an ce ma wai ka siya, irin ka siya coin kamin a yi releasing nashi, shine airdrop. Misali a ce za a yi airdropping coin wanda ake kira YAN, amma kamin ka samu airdrop din siya za ka yi, to fake ne. Bari in baku misalin airdrop irin wayanda suke cewa sai ka siya kamin ka samu wannan airdrop din. Bari in baku misali. Kamar yadda kuka gani, sai suka ce da sun kawo ni nan, sai suka ce Shiba Inu official airdrop bot, this Shiba Inu airdrop menene kaza kaza, join Shib gift. In ka danna start yanzu nan, kun gani sai suka ce ma, sun kira sunana ma, "Welcome to Shiba kaza kaza airdrop menene, join, also invite your friend and get gift of menene Shib." So menene za su ce? In ka danna join yanzu, za su ce ma, "To use the bot, please follow or join our channel." So wannan abun ne suke amfani da shi suna scamming mutane. Yanzu kun gani, yanzu in kai joining wannan, Twitter ne wannan ko, za su ce kai joining wannan. In kai joining, kun gani Shiba Inu airdrop. Duk zan yi joining saboda kuma ku gani. Sai in kai joining wannan shi ma, join. Yanzu zan ce joined. Za ku gani, ina ba ku misali yadda ake scamming mutane ne. "You have successfully entered airdrop. You receive menene gift. Choose an option." Bari in je withdraw. Za ku gani yanzu, "Your Shiba wallet is not set. Set Shiba wallet. Enter your Shiba Inu wallet address." Wannan kada sa bidiyon nan yayi tsawo domin na ga mutane na complaining videos ina suna yawan tsawo sosai. So ba zan yi following complete procedures din ba, but at the end of this procedure zaka ga sun ce ma wai ka yi referring. Kun ga referral, za su ce ka yi referring mutane, za su ce ka yi referring, za su ce ma ka yi me sunan shi, ka siya coin ko makamancin haka. So wanda bai san harkan airdrop ba zai yi falling ma trap din wayannan. Ina fatan kun gane. Wani hanyoyin da ake samun airdrop da yawa a irin a internet, ko kuma wanda suke harkan crypto sun san hanyoyin da suke samu. So hanya na farko shine ta Telegram. Ta Telegram ana samu ta Telegram. Hanya na biyu kuma shine ta Twitter. Idan ka shiga Twitter, abinda za ka yi kawai, za ka yi searching airdrop. Airdrop. In ka yi searching airdrop, sai ka je ka yi filtering, ka je latest. In ka je latest, za ka ga airdrops, sai ka yi selecting, ka duba wanda yake legit. Ku bi hanyoyin nan da na nuna muku wanda za ku gane legit. Ku duba, in kun ga legit one, sai ku yi joining. So ana samun airdrop. Airdrop is real. So abu na uku, hanya na uku wanda ake samun airdrop shine akwai platform wanda ake kira airdrop.io. Bari shiga platform ɗin ku. Kun ga platform ɗin, idan ka je airdrop.io, gashi nan airdrop.io. In ka shiga zai kawo ka nan.
So nan suna sa duk wani latest airdrop da aka samu, suna sawa duk wani latest airdrop da aka samu, da legit da wanda ba legit ba, but mostly legit one suke sawa a nan. Amma akwai wanda muka yi verifying kwanakin baya, muka ga duk ba legit ba ne. Sai ka yi joining sai ka ga irin fake ne. Amma in kana so ka gane wanda yake legit sosai, za ka ga sun sa ma confirmed a nan. In ka ga wanda ka ga sa confirm, to sun yi confirming, su ma sun yi trying, it's working. So in ka duba kasa, feature ɗin nan, wanda suka biya kuɗi a musu posting kenan, za a ga confirm. So wannan kaga T ɗin nan shi ma is confirmed. In ka duba za ku ga featured, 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 wannan confirmed, confirmed, confirmed. So duk wannan za ka yi zuwa ka dudduba su domin ka yi ka samu airdrop. So ta yaya za ka samu? In ka zo ka duba, wani zai ce to ya zai? Yanzu bari mu clicking Tari ɗin nan. Mun clicking nashi, duk ka shiga platform ɗin nan, ka duba inda ake samun airdrop. In ka zo za ga rules and regulations da za ka bi domin ka samu wannan airdrop din. Kun ga misalin wannan, sai suka ce visit the Telegram menene, Tari airdrop page. Suka ce click log with X kaza kaza, kai connecting now, complete the guest point, you complete menene menene, also get 1000 gems from referral. Kamar yadda gani, wannan real one ne. Kun ga ba su ce muku ku ba da kuɗi ba, ba su ce ku sa ku ₦5 naku a ciki ba. So wannan is real, amma ban san ko airdrop din ya ma tsaya ba tukun, amma ni ma zan zo in joining. To yanzu bari mu clicking wannan misali mu gani. Ba su yi confirming ba. Bari mu ga. Kun ga rules nasu. Yawwa, kun gani wannan abin da ya sa ga ma suka ce ma not confirm. In kuka duba saman nan, airdrop unconfirmed ɗin nan, airdrop unconfirmed ko. To in kuka duba ƙasa, ku duba ku gani, sai suka ce a cikin rules nasu da zaka samu, sai suka ce menene? You will need to supply at least 100 USD menene menene nan in exchange listed. Click here to invite na kaza kaza. Kun gani, kun ga irin wannan suna requesting kuɗi. You can also deposit at least, kun gani ko? So kun ga irin wannan, kana gani yanzu na riga na baku tips. Yanzu kai ma da kanka in ka ga wannan, ka san ka riga ka cire shi a layi. So a taƙaice kenan inda ake samun airdrop. So hanya na ƙarshe ko kuma wurin da zaka samu legit airdrop, wanda in Allah ya yarda duk airdrop da aka yi posting a wurin nan ba a posting sai dai confirmed airdrop, shine ka yi je ka yi joining ga wani WhatsApp group namu inda muke posting duk wani airdrop da ya fito sabo. Mun yi confirming nashi, muna posting nashi a wurin. Ka yi joining group din. WhatsApp group ne, yana nan under community namu. Wanda ba su yi joining ba ko kuma wanda ba su riga sun yi joining ba, su yi mana message, su rubuta airdrop a WhatsApp number namu. Kamin ka yi wannan, ka tabbatar ka yi liking. So da premium ne, amma za mu ba wa mutane su yi joining for free yanzu nan zuwa dan wani lokaci kamin ya sake koma premium. So wanda ke so ya yi joining irin airdrop group ɗin nan, abin da zai kawai, abu na farko shine za ka yi following namu a TikTok namu da Facebook, ka yi subscribing a YouTube namun nan. In ka yi abubuwa guda uku nan, ka yi sharing video nan na TikTok ko kuma na YouTube inda kake kallo, ban san da za ka kalla ba. In ka yi wannan, sai ka je WhatsApp namu. Bari in sa muku WhatsApp number na. Kun ga WhatsApp number namu nan na me sunan shi, na WhatsApp number namu kenan. So ka yi chatting wannan WhatsApp number, zan dropping nashi a kasan bidiyon nan. Ka yi chatting nashi. Me za ka tura mai? Ba wani sallama, ba komai, kawai ka tura. In za ka iya sallama, ba matsala bane, amma ka tura abinda za ka tura kawai shine ka tura airdrop. Ka tura wannan zuwa wannan. Ba wai ka yi sallama ka sa airdrop ba, kawai ka rubuta wannan airdrop din a WhatsApp din. In ka rubuta airdrop, mun san me kake buƙata, so za mu tura ma link din da za ka yi joining. Ina fatan gane. Amma ka tabbatar ka yi following procedure da muka ce kamin ka yi joining, kamin ka abin nan. So in ka shiga group nan, Allah da duk wani airdrop da ya fito wanda mun yi confirming, muna posting nashi a group din. So ka yi ƙoƙari ka yi joining domin kai ma ka amfana da wannan airdrop din. So a taƙaice kenan, zaka tura mana message da wannan word din airdrop. Ina fatan kun gane. So hanya na ƙarshe da zan baku kenan wanda ake samu airdrop. Hanya na farko na ce ana samu ta Telegram, na biyu ana samu ta Twitter, na uku na baku website din da ake samu ake confirming, na huɗu shine wanda za ka yi joining community. Da zarar an turo airdrop, ka san cewa is legit. So ku tabbatar kun yi joining community din. Sannan kuma duk wanda ke da wani question game da harkan da ya shafi airdrop zai iya mana dropping a comment section. In kai mana dropping a comment section, Allah da mu kuma za mu yi ƙoƙari mu yi maka replying, mu gaya ma yadda za ka yi resolving issue din. So a taƙaice kenan game da airdrop. In kana da wani matsala, tabbatar ka mana commenting. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. So assalamu alaikum.